Adam ɗan uwanka bai barka. Allah da yake ba mu labari akan shedanu, Allah ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin nasi, ya ce minal jinnati wan nas, waɗanda suke kawo waswasi a cikin zuciyar mutane. Wace irin waswasi ne? Waswasi na kaga ɗan adam an ɗauke shi daga ainihin algardaɗin zamansa a duniya ɗin. A sanya ka a ɗora maka wasu irin tunani, wallahi a raba ka da abin da yake shine daidai. Daga cikinsa akwai aljanu, daga ciki kuma akwai mutane. Kana tare da mutane waɗanda wasu mutanen Allah Allah suke su kai ka ƙasa. Ita ce duniya. A nan ne Allah yake ce da mu fa firru me ilallahi, ni da kai mu gudu a guje, mu bar wannan mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Addinin da muke dakonsa, mu ɗauki addinin mu kai shi gaci. In ba haka ba, ɗan ƙanƙanin lokaci zai rabu da mu. Domin wannan musuluncin da kake kallo, kokawa ake a riƙe shi kada ya kubci. Wallahi gabaki ɗayan mu muna yi wa Allah godiya da Allah ya yi mu musulmi, amma musulunci ba ka masa riƙonsa kai na kashi. Idan kai masa riƙo ko mun ƙanƙantarsa, in riƙon ya zama cewar ba shi da ƙarfi, wallahi kubcewa zai. Wannan shine yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana akwai wani lokaci ma da zai zo na fitina za ta yawaita a duniya. Ya ce wallahi mafi alherin dukiya ta musulmi sai ya zama kamar awaki ne wanda ɗan adam zai rinka kiwo, yana bibiyar kan duwar watsu da kuma inda ruwa yake sauka. Kun san me ya faru? Ya firu bidinihi min alfitan. So yake guje da addinin sai ya tsere da shi, addinin ya tsira da shi, kada addinin ya kubce masa. Kuskure ne ɗan adam zai yi ɗan kaɗan a duniya, wallahi sai ya raba shi da addininsa. Akwai abubuwan da muke aikata, ta hasabu da hu hayyinan wa huwa inda Allahi ne azim. Wallahi ni da kai mun ɗauki abubuwa ne ƙanana, amma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala da girman gaske. Wallahi da kayan shi shikenan an raba ka da Allah. Addinin Huzaifa ibn Yamani yana faɗin wata magana, yake cewa inni abi'u dini ba'dahu bi ba'd, ya ce makhafatan ay yazhaba kullahu. Yace wallahi addini na cinikin junansa nake yi, in ɗauki sashen addini na in yi cinikin ɗaya sashen don tsoron kada gaba ɗaya addinin ya kubce ya gudu.